To alhamdulillah, wannan tambayar tana da mahimmanci. Amin ita personal ne a WhatsApp, sai na ga mahimmancinta, na ga ya kamata a ƙarar da juna, yani mutane da yawa su ƙaru, don akwai masu irin waɗannan tambayoyin da yawa wanda za ka ga ba sa fitowa su tambaya. Kuma ita tambaya idan aka yi maka ita, an yaye maka duk wani abu da ke kanka na yadda za ka tsira a gaban Ubangijinka. Kun ga dai yadda tambayar take, bari in karanto ta kamar haka. Ya ce, salam malam, menene mahangar musulunci akan mutum ya bar matarsa? Bari dai in yi ta a taƙaice. Mutum ya bar, wanda yake barin matansa ya tafi, menene mahangar musulunci a kai? Ya'ani menene musulunci ya tanada na yadda za ka bar matarka ka tafi cirani wani gari ko wata ƙasa? Wani lokaci ne musulunci ya ƙa'ida maka cewa in ka batta ya kamata ka dawo domin kaka shiga haƙƙinta? Sai kuma yake bayanin cewa sannan abin da ya shafi kuma kiwon lafiya, shi ma menene ya'ani ya kamata. To a taƙaice mu dai ba malamai ba ne, almajirai ne, amma bil'asar abin da ya tabbata shine wannan mata da Sayyidina Umar yake zagaye cikin birnin Madina, ya ji yadda take shafa makwancinta, take wata waƙa da wasu baitoci a ciki. Abin da zan kawo, take cewa in ban da tsoron Allah da yau wannan shimfiɗar an yamutsa ta. Inda maza Sayyidina Umar ya je ya samu yarsa yake tambaya ta Hafsat, menene adadin yadda mace za ta iya haƙuri ba tare da namiji ba? Ta ce wata 4. Sai Sayyidina Umar ya ba da doka cewa wata 4 a ƙara ya zama wata 6, saboda tafiya a kai saƙo wajen wanda ake so ya dawo da kuma dawowa, tafiyar wata 2 ga wata 3, shine malamai suka tafi wata 6. Shine ake so mutum duk inda ya tafi ya bar matarsa wata 6 ya zamanto ya zo wajen iyalinsa. Sai dai akwai uzuri, akwai masu uzuri, yanayin aikin da yanayin gurin da yanayin garin. Wannan ana sa shi a babin uzuri da lalura da kuma yarjejeniya tsakaninka da iyalin naka, domin kakka shiga cikin haƙƙinta. Kana shiga cikin haƙƙinta kuma ka shiga cikin fushin Ubangiji. Sai abin da ya shafi jan hankali ga wanda suke tafiya su yi shekara 4, shekara 8, wannan gaskiya ba uzuri, ba uzuri, domin akwai matsaloli da suke biyo baya. Ko ta ce maka ta yarda, wallahi akwai matsala. In gaya ma gaskiya, ko ta ce ta amince ka tafi, akwai matsala. To ka kiyaye gidanka da iyalinka. Sai ɓangaren abin da ya shafi da ya magana kan kiwon lafiya. Kiwon lafiya babu wani ɗan abin da na sani dai wanda a ce a taƙaice gashi wai dan ka bar matarka wata kaza ga lokacin da ake so. Ya danganta ga yanayin lafiyar ita macen da kuma yanayinta, lafiyarta da yanayinta. Kai ka san yanayin lafiyar matarka, ka san yanayin buƙatarta, ka san yanayin abin nan ɗinta. A kiwon lafiya bai ba wani abu da za a ce an taƙaice wai ga watannin da ya kamata ka zo wa matarka, duk da duba da cewa ana son yawan mu'amalar a wasu lokuta saboda wani irin yanayi. Sai kuma yanayin cimaka, yanayin cin abinci, irin abincin da ita matar take amfani da shi. Kamar yadda muka sani, akwai abinci wanda suke zaburar da sha'awar mutane. To kaga idan mutum ya san baya nan, ke kanki kin san mijinki baya nan, to akwai abubuwan da ya kamata a ƙaurace musu ko kuma a rage su. Zan misalta su kamar haka. Na farko, fruit. Idan ana cin su da yawa to sai a rage wannan kenan. Na biyu, kamar su rake, rake bai kamata ma ki sha ba, kamar su kankana da madara da yogurt, irin kayan yogurt masu zaƙi, waɗannan gaskiya duk bai kamata ki amfani da su ba alhalin mijinki baya kusa. Da kuma abin da ya shafi farfesu, farfesu an shi kowane iri wanda za a yi shi da romo a ce ana shan shi, to wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke zabarar da sha'awar kowane ɓangare, mace ko namiji. Wannan shine shawarar da za mu ba da. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa a abubuwan da ake faɗa ɗin a riƙa amfani da su, kuma a yi ƙoƙari a sauke wannan haƙƙi, domin mu ne masu magani, mu muke jin abin da muke ji.
Mu muke ganin abin da muke gani, kuma kuna jin irin waɗannan a society ɗinku, a garuruwanku, a layukanku, irin matsalar da ake barin mata a tafi aje ai shekaru. Kai ko tarbiyyar gidanka da yaranka kaɗai aka bakka akan wannan matsala ba abu ba ne mai daɗi, wanda ko wanda suke tafiya su yi wata ɗaya, wata biyu, za ka ga irin abin da ake samu na tarbiyyar gidan ba kamar wanda mutum ya yana. Allah dai shi yake karewa, kuma shi muke roƙo ya ƙara tarbiyyantar mana da iyalin. Wannan shine a taƙaice.